Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna, wallafar Nana Halima. Tashi ta yi ta shiga ɗaki, kafin ta zauna wayarta ta fara ihu. Ta kalli wayar ta ga Anti Ramla a kai. Sai ta samu kanta da yin murmushi har cikin zuciyarta. Ta samu waje ta zauna, ta ɗauki wayar ta saka a kunne. Daga can ɓangaren ta ce, "Amarsu ta ango, amarya kin sha ƙamshi." Yar dariya Rauda ta yi kaɗan kafin ta ce, "Ina kwana anti, kin tashi lafiya amarya? Ya kwanan amarci?" Rauda bata amsa ba sai ta ce, "Ina doctor, da fatan yana lafiya." "Lafiya lau Rauda, mun yi miki laifi ba mu shigo Najeriya bikinki ba ko? Wallahi doctor ne aiki yayi masa yawa a asibiti, ni kuma exam muke yi shi yasa baki gan mu ba, amma dan Allah ki yi haƙuri, ki bawa Umma haƙuri, za mu zo takanas dan ke." Rauda ta yi murmushi ta ce, "Babu komai anti, me na ba da haƙuri dan Allah." Ramla ta ce, "Ai dole ne na baki haƙuri, duk yanda muke a ce ban zo bikinki ba, ai babu daɗi." Rauda ta yi murmushi ta ce, "Wallahi babu komai." Ta ce, "To na gode da kika karɓi uzuri na amarya," ta faɗa da niyyar zolaya. Rauda murmushi ta sake yi kamar tana gabanta, daga nan suka ci gaba da hira kafin su yi sallama ta kashe wayar, ta ajiye akan gado, nan take kuma sai annurin fuskar ta ya ɗauke, ta limshe idanu tana jin duniyar gaba ɗaya tana juya mata, komai yayi mata zafi, kanta a cushe yake. Ƙarar wayar tata ta sake ji ta ɗago, ta ga sunan Rahama yana yawo a kai, nan take gabanta ya mugun faɗuwa, kamar ta share sai kuma ta fasa, ta ɗauki wayar ta sa a kunne da sallama. Daga can ɓangaren Rahama ta ce, "Anti Rauda, ashe kin dawo shine baki zo ba?" Rauda ta ce, "Rahama, kin san yanayin jikina ba lafiya ce da ni ba." Ta ce, "Haka ne Anti Rauda, amma dai ya kamata a ce kin zo ko?" Ta sauke numfashi ta ce, "To zan zo insha Allah, amma ban ce ga rana ba, za dai ki ganni kawai." "To ina nan ina jiran ki, ya jikin naki?" Ta ce, "Alhamdulillah, ki yi haƙuri Anti Rauda kin ji?" "Haƙurin me kuma Rahama?" "Na komai ma." Rauda ta yi murmushi ta ce, "To na yi akan komai ɗin. Bacci nake ji Rahama, sai an jima ma yi magana ko a WhatsApp." Rahama ta ce, "Shikenan sai an jima." Ta faɗa tana yanke wayar ta ajiye tana sauke numfashi, ƙirjinta yana bugawa. Wai jininta Rahama ita ce matar Anas saurayinta wanda suka jima tare suke burin yin aure. Ashe Allah bai rubuta ita za ta aure shi ba. Gashi duk wannan lokacin wai ashe mijin Rahama ne ba mijinta ba. Hawayen da take riƙewa ne suka fara zubowa a bayyane ta ce, "Menene makomar rayuwata? Cikin da ban san ubansa ba. Ƙwarai kuwa ban san babansa ba. Asad ne ko Aliyu ban sani ba." Ta fashe da kuka mai sauti har da shashsheka. Umar take tsaye tana kallon ta sai zuciyarta ta karye ita ma hawaye ya ciko idanuwanta. Don ita kanta a yanzu zuciyarta ta fi bata tabbacin Aliyu ne a tare da ita ba Asad ba. Da baya ta koma don ba za ta hana ta kuka ba. Ta shiga nata ɗakin tana goge hawaye ta ce, "Menene amfanin mutum irin malam? Me ribar aure irin wannan? Saboda kuɗi kayi abin da ya saka jininka cikin wani irin yanayi. Allah ka kawo mata mafita da sassauci." Ta faɗa hawaye na sako mata, ta saka hannu ta share ta shiga banɗaki. Mamako ta yi sa'a ta ga baba malam, ta karɓo abin da za ta karɓo ta koma gida. Ana ajiye mota aka buɗe mata ta fito ta ga sarkin mota ya shigo. Ta ja ta tsaya har ya ajiye mota, ganin irin kallon da take masa ya saka ya ajiye motar da gaggawa ya ƙaraso inda take a guje. Yana zuwa ya zube yana kai gaisuwa. Ta kalle shi ta ce, "Kai ne kake fita da Aliyu kwana biyu? Ina kake kai shi?" Gabansa ne yayi mugun faɗuwa. Rashin gaskiya ya bayyana akan fuskarsa. Ya haɗiye yawu ya fara sosa kai ya ce, "Ranki ya daɗe," sai kuma ya shiru. Mama ta ce, "Ba za ka faɗa ba kenan ko?" Ya ce, "Tuba nake ranki ya daɗe, amma ni babu inda muke zuwa tare." Kai ta girgiza ta ce, "Ƙarya za ka yi min kenan? Shi kenan je ka." Da sauri ya ce, "Tuba nake ranki ya daɗe, Allah ya huci zuciyarki. Tsakani da Allah gidansa muke zuwa. Mata kake kai masa ko? Ranki ya daɗe, wata yarinya ce dai guda ɗaya, amma bayan ita babu kowace mace." Ran mama ne ya kai matuƙa wajen ɓaci, ta juya ta wuce ta shiga ciki, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na tsallake nata hukuncin sai na jira nasa kuma." Ya faɗa kamar zai yi kuka, yana bin mama da kallo, dan da bai faɗa mata ba akwai matsala babba. Kai tsaye mama ɓangaren Asad ta wuce ta same shi da Haidar kamar yadda ta bar su. Tana shiga ta ƙarasa inda yake kwance ta ɗauko ruwan maganin da aka bata ta fara shafa masa a fuskarsa da tafin hannu da na ƙafa. Ta saka Haidar ya ɗago shi ta zuba masa ruwan maganin a baki kamar wanda aka bawa poison sai ya fara jijjiga.
Idanunsa suna kakkafewa. Suka firfito waje nan take. Hankalin mama da Haidar ya yi bala'in tashi. Suka riƙe shi dukkaninsu, mama na kuka tana kiran sunansa, amma har lokacin jikinsa rawa yake yi, bai dawo daidai ba. Sai da ya yi minti 2 a haka kafin kuma ya lafa, sai bacci ya ɗauke shi. Mama ta sauke ajiyar zuciya tana kuka. Kallonsa take yi, ya koma wani iri kamar ba shi ba. A bayyane ta ce, "Lokacin da ya nuna min baya son sarautar nan, da na ƙyale shi, da duk hakan bata faru ba. Me amfanin sarautar da babu lafiya a cikinta? Asad ya koma kamar ba shi ba, kalli yanda ya koma kamar wanda ya shekara 10 yana ciwo. Ka yafe min Asad," ta faɗa tana kuka sosai. Haidar yana gefenta yana goge hawaye. "Lokaci ya ƙure miki Rabi'atu," aka faɗa ana shigowa ɗakin. Ita da Haidar suka kalli ƙofar don sun san dai babu wanda ya isa ya shigo ɓangaren nan. Mai martaba ne ya shigo da kansa, bayansa kuma uncle ne. Ya kalle su ita da Haidar, sai ya yi murmushi. Haidar ya ƙarasa inda yake ya ce, "Abbana." Kallon farin cikin da yake akan fuskar Haidar ya yi, sai ya girgiza kafaɗarsa ya ce, "Mazan gaske, sannu da ƙoƙari." Haidar ya ce, "Ina farin ciki da samuwar lafiyar mai martaba, Allah ya ƙara lafiya." Uncle ya amsa da amin. Mama ta sunkuyar da kanta ƙasa. Mai martaba ya kalli Asad da yake kwance a kan gado ya ce, "Haidar, ban amince a fita da Asad wata ƙasa ba, zamansa a nan nake so." Haidar ya kalli mahaifin nasa, ya kalli Asad ɗin da yake kwance, amma babu damar musu, sai ya ce, "Dukkan abin da kace daidai ne." Mai martaba ya kalli mama ya ce, "Ki daina saukar da kai Rabi'atu, lokacin saukar da kai ɗin ya kusa, amma ba yanzu ba, ba ma ke kaɗai ba, duk wanda ya shuka tsiya a bayan idanuna lokacin girbewarsa ya zo." Shiru suka yi, babu wanda ya yi magana kafin ya ce, "Duka mutanen gidan nan nake so a tattaro min, duk wanda ya shafi gidan nan a haɗo shi, gobe idan Allah ya kai mu, ina son magana da kowa. Ina matar Asad?" Ya faɗa yana kallon Haidar. Haidar ya ce, "Tana gidansu, wai ba ta da lafiya." Mai martaba ya yi murmushin takaici ya ce, "Matar sarkin Katagum guda a ce tana gida ba ta da lafiya, an cutar da masarautar nan. An ɓata mata suna, an lalata garkuwarta, amma yanzu lokacin gyaruwarta ne. Ina so a je a zo da ita da mahaifiyarta a goben, hatta tsohuwar matarsa wacce uwarsa ta raba su. Ina so na ganta a taron gobe, ita da nata iyayen. Iya iyalan gidan nan nace a gayyato, ban ce a gayyato min kowa ba. Masu tunanin na nakasa ba zan sake motsi ba, gobe za su tabbatar da har yanzu da lafiyata. Haidar, ka ji me na faɗa ko?" Haidar ya yi firgigit ya kalli mai martaba, hankalinsa gaba ɗaya yana ga Asad ya ce, "Na ji ranka ya daɗe, insha Allah za a yi abin da aka umarta." Kai ya ɗaga ya ƙarasa inda Asad yake ya dafa kansa, ya ji yadda kan yake harbawa a guje, ya kalli mama da robar maganin a hannunta, ya girgiza kansa har zai yi magana sai ya fasa ya fita. Uncle da Haidar suka take masa baya. Kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa, hatta mamar take tsaye, wannan taro da za a haɗa ya tashi hankalinta sosai ba kaɗan ba. Da kallo mama ta bi mai martaba, ƙirjinta yana dokawa jin ya ambaci Rauda, babban tashin hankalinta bai wuce ita kuma me za ta yi a taron da ya shafi iyalan cikin gidansu ba. Ba ta da bakin magana, haka ta juya ta kalli Asad da yake kwance, ta zauna a gefensa, ta ɗora hannunta a kansa, ta ji har lokacin yana harbawa. Numfashi ta sauke, haka kawai fuskar Rauda ta faɗo mata, a yadda ta tarar da ita sai ta samu kanta da faɗuwar gaba, har ta dafe ƙirjinta a bayyane ta ce, "Faɗuwar gaban nan na me nake ji ne akan yarinyar nan?" Ta dafe kanta da hannu biyu, idanta a lumshe, sai kuma ta ɗago kai ta yi murmushi ta ce, "Rayuwa kenan." Sake juyawa ta yi tana kallon Asad, ta riƙe hannunsa tana jin wani irin ɗaci a zuciyarta. A ɓangaren mai martaba kuwa, yana fita daga ɓangaren Asad, jama'ar gida da suke so su tabbatar shine kowa ya zube, ana gaishe shi ana mamakin samuwar lafiyarsa lokaci ɗaya. Babu wanda ya yi tunanin hakan, amsawa kawai ya shiga ɓangaren da yake. Bayan ya shiga ɗaki uncle ya ce, "Amma ranka ya daɗe, sai nake ganin kamar an yi kuskuren bayyanar da samuwar lafiyar mai martaba ga iyalan gidan nan. Akwai wanda ba za su so hakan ba, za kuma su so a ce mai martaba ya sake kwanciya ciwo." Mai martaba ya zauna a gefe ya kalle shi ya yi murmushi ya ce, "Mubarak kenan. Duka masu kawo lafiya ta farmaki a yanzu babu wanda ban gano shi ba. Duk wanda yake a gidan nan kallonsa kawai nake yi, hatta Asad ɗin ya bani mamaki matuƙa, ban ɗauka haka abin zai kasance ba. Da ban yi gangancin damƙa amanar mutane a hannunsa ba. Ranka ya daɗe, amma sai nake ganin Asad kamar sharrin sihiri ne a tattare da shi." Mai martaba ya sake yin murmushi ya ce, "Akwai sharrin sihiri sannan kuma akwai." Sai kuma ya yi shiru ya ce, "Allah dai ya nuna mana goban, akwai abubuwa da dama da za ku sani wanda zuciyarku sai ta motsa da jinsu. In ba a yi sa'a ba, wasu za su suma ne na wucin gadi." Sai ya sake yin murmushi ya ce, "Akwai kuma wanda ba za su so na kai goban da rai ba."
Uncle ya yi shiru kana ya ce, "Allah ya nuna mana goben da rai da lafiya." Ya amsa da amin kafin ya ce, "Da zarar Aliyu ya shigo a sanar da shi ina neman sa. Sannan kowaye ya zo zai shigo ɓangaren nan kar a bashi dama kowaye, shi ma Aliyun sai dare nake neman sa." Uncle ya ce, "Insha Allah, a huta lafiya." Ya faɗa yana fita ya ja ƙofar ya bar mai martaba a zaune yana juya abubuwa da yawa a kansa. A ɓangaren Fulani Hajiya kuwa, tunda aka kawo mata labarin an ga mai martaba da ƙafarsa ya shiga ɓangaren, hankalinta ya kai makwara wajen tashi. Ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ta shiga ɗakin ta hannu na rawa. Ta fara kiran namban abokin shirinta amma bai ɗauka ba. Tsaki ta yi, ta kalli gefen gado, ta ga maganin da aka bata wanda take so ta bayar a masu dafa abincin mama su saka mata. Ta ɗauke kai daga kansa don yanzu ba shi ne a kanta ba, so take ta same shi a waya su tattauna. Suhail ta kira, yana ɗauka ta ce, "Suhail, mahaifinka yana gida?" Daga can ɓangaren ya bata amsa, ta ce, "Zan je na same shi a can, ƙyale shi." Tana faɗa ta yanke wayar ta sauke numfashi tana kallon agogo. Ganin la'asar ta kusa ta ja tsaki ta zauna. Sai yamma sosai sannan ta fita, kai tsaye gidan da suke haɗuwa da shi ta wuce, jikinta har rawa yake. Ta shiga falon kai tsaye sai kuma ta ja ta tsaya jin abin da take jiyowa daga ciki ana faɗa. Sak ta yi jikinta yayi sanyi, ta ware idanuwanta waje, ƙirjinta yana bugawa saboda tashin hankalin abin da take jiyowa a ciki. Muryar Waziri ta ji yana faɗin, "Nasara mun yi ta akan Asad, mun yi ta akan Aliyu, sannan mun yi ta akan mahaifiyar Asad. Asad lokacin haukacewarsa ne yayi, domin an tabbatar min tunda aka saka masa wannan layar ta cikin kujerar zamansa, kuma an ce min ya zauna, to zance ya ƙare. Ni hankalina baya tashi a kansa, babban tashin hankalina a yanzu yayana Nasir da lafiyarsa ta dawo da kuma uwar gidansa Sa'adatu." Muryar matarsa ta ji tana faɗin, "Ai tun farko sai na faɗa maka bai kamata ka haɗa kai da ita ba, amma ka ce min wai tana da amfani. Yanzu gashi ƙarshen abin ya zo, ita ma za ta ba mu tata matsalar. Domin ka san ba za a yi maganinta cikin sauƙi ba." Waziri ya ce, "Tana da amfani, ta taka rawar gani a cikin tafiyar nan. Kin ga master planner ce ta jaddada min tafiya da ita. Domin amfaninta a cikin tsaginmu ta yi aiki yadda ya kamata, amfaninta kuma ya ƙare, ita ma maganinta zan yi." Matar tasa ta ce, "Me za ka yi mata?" Ya kalli matar tasa ya ce, "Zan saka a kulle mata baki ne, yanda ba za ta taɓa iya furta kowace irin kalma a kaina ba, ko kuma na saka a kulle bakin nata har abada, ya zama ba za ta kuma yin magana ba." Matar tasa ta ce, "Gaskiya dai ya kamata a ɗauki mataki a kanta, in ba haka ba za ta zamar mana babbar barazana ne nan gaba. Ko ita ma a yi mata irin ta Asad ɗin, ta koma ita ba mai hankali ba, ita ba mara hankali ba. Kin ga kenan duk abin da za ta ce babu wanda zai amince da ita, ko kuma a ga bayanta ba." Matar ta faɗa tana kallon sa. Ya sauke numfashi ya ce, "Nata duk daga baya ne, babban tashin hankalin yanzu dawowar mai martaba ya fi komai ɗaga min hankali. Ta kowace hanya zan daƙile wannan kiran gaggawar da ya yi." Matarsa ta ce, "Ya dai kamata. A jikina nake jin wannan kiran ba na alkhairi ba ne. Kira ne na tarwatsa dukkan plan ɗinmu. Allah ya toni asirinka Yahuza." Fulani Hajiya ta faɗa tana bankaɗo ƙofar falon, ta shigo tana huci tana kallon su. Dukkaninsu miƙewa tsaye suka yi suna kallon ta. Da mamaki Waziri ya kalli matarsa, ita ma ta kalle shi, suka dawo da kallonsa a gare su. Babu alamun tsoro ko tashin hankali a tattare da su. "Na yi da na sanin haɗa kai da kai akan komai. Yahuza, ne kake ƙoƙarin kashewa? Duk faɗi tashin da muka yi, ko kuma na ce muke yi, ashe dama haƙarka kake so ta cimma ruwa ka cillar da ni a gefe?" Ta faɗa cikin ɗaga murya tana kallon sa da mamaki da kuma tsoro. Waziri ya sassauta murya ya ce, "Baki fahimci abin da nake nufi ba, amma zauna na yi miki bayanin komai." "Babu wani bayani da za ka yi min, na ji komai da kunne na, na ji dukkan abin da kuke kitsawa kai da munafukar matarka. Ni kake shirin haukatarwa ko kashewa ko? Don ka rufe min bakin tsanya babu wanda zai san abin da ka aikata ko? Me yasa ma na amince da kai ne?" Ta faɗa tana dafe kanta da hannu ɗaya tana cizon yatsa. Matar tasa za ta yi magana ta ce, "Dalla rufe min baki munafuka algunguma. Duk taimakon da na yi wa mijinki, ke kike ba da shawarar kashe ni ya kamata a yi ko? Saboda ku yi mulki son ranku babu mai kawo muku barazana a cikinsa. Ɗana ba mulki zai yi a cikin shekarun nan ba, amma na gwammace na haɗa kai da mijinki akan 'ya'yan mijina. Na yi da na sanin bashi goyon baya a rayuwata. Ban taɓa aikata abin da na ji na tsani kaina lokaci ɗaya ba kamar wannan. Kun bani mamaki matuƙa, kun kuma koya min hankali ko dan sabida gaba." Waziri ya ce, "Baki fahimci abin da nake nufi ba Sa'adatu, ki zauna na yi miki bayani." Ta sake fusata ta nuna shi da yatsa ta ce, Ba zan kuma taɓa fahimta ba har duniya ta tashi. Ka bani mamaki wallahi, na kuma gano kuskuren da na aikata saboda kai, saboda kai na juya wa mijina baya don kawai ka samu abin da kake so, amma yau kai ne kake tunanin hanyar da zaka ga bayana, saboda kar nan gaba na tona maka asirin abin da ka aikata. Ka kyauta, na kuma gano kuskure na tun farko da na haɗa kai da mugu mai baƙar zuciya irin ka. Inda na bar Asad ɗin yana mulki lafiya lau, ai da hakan bata faru ba, amma na zaɓe ka na bar shi bayan bai taɓa aikata min wani abu marar kyau ba tun da yake yaro. Waziri ya canza fuska ya ce, kar ki yi ƙoƙarin kawo min maganar banza mana, dan kin ga na yi miki shiru, ba wai tsoron ki nake ji ba fa, ya kamata ki san da hakan. Ni ma kuma ba tsoron ka nake ji ba ai, kai ka san ni da kai kar ta san kar ne, babu wani sirrin ka da baya tafin hannuna, kuma lokacin da zan bayyana shi ne ya zo. Dan wallahi tun da niyyar ka ta kashe ni ce, sai na tabbatar da ka rasa mulkin nan, ko da zan rasa rayuwata ta dalilin hakan, domin ba zan bar ka ka ci riba ba. Sai na tabbatar da shiga gidan sarauta ya gagare ka, kamar yadda ka saka ya gagaru wasu daga cikin gidan nan. Duk wani shirin mu zan je na samu mai martaba na zayyane masa komai, sai dai ya saka a kulle mu ni da kai, don wallahi azim sai dai a yi taɓare. Ta faɗa tana dukan kujera tana nuna shi da yatsa. Juyawa ta yi za ta fita, matarsa ta yi saurin tsayawa a gabanta ta ce, Hajiya, duk wannan tashin hankalin fa bai kai ba, don Allah ki tsaya ki fahimci juna, abin bai kai haka ba. Raya ɓace Hajiya ta ce, za ki matsa min daga hanya ko ku sai na tsinke ki da mari. Ba ke ce munafukar da kike cewa gwara a ga bayana ba, to ni zan fara ganin bayan ku kafin ku ku ganawa bayan. Ƙudurin ku akan mai martaba ne yanzu aiko? Ina mai tabbatar miki da zai ji komai tun kafin ku aiwatar da nufin ku akan sa da na 'ya'yansa. Tana gama faɗin hakan ta raba ta ta gefe ta fita a fusace. Matar ta dawo kusa da shi ta ce, ranka ya daɗe, ka yi wani abun kafin ta tarwatsa mana shirin da muka yi shekara da shekaru muna shiryawa. Fitar ta ba ƙaramar illa bace a gare mu, ka san abin da za ka yi. Ya kalli inda Hajiya ta fita ya ce, ƙyale ta, zan yi maganinta, ba burinta ta je ta sanar da shi shirinmu ba, ina mai tabbatar miki ba za ta je inda take so ta je ba. Matarsa cikin tashin hankali ta ce, ta yaya kenan? Ki yarda na faɗa miki ba za ta isa gida lafiya ba, ko ta mutu ko ta yi mummunan hatsari. Yana faɗa shi ma ya fita ta bi bayansa da sauri, suka shiga mota suka bar gidan. Bayan salar magariba a cikin gidan sarki aka sanar da mummunan hatsarin motar da Hajiya ta samu akan hanyarta na dawowa gida. Hankalin iyalanta ya tashi sosai, suka ɗauki mota zuwa asibitin da aka ce tana can. A ɓangaren Umma, ita ce ta shiga ɗakin Rauda da ta je ta ganta kamar koyaushe tana zaune tana aikin tunani bayan ta idar da sallah. Umma ta ƙarasa ta shiga ta zauna a gefen gado ta ce, Rauda. Rauda ta ɗago ta kalli Umma ta ce, na'am Umma na. Umma ta ce, tsohon sarkin Katagum mahaifin Asad kenan. Shi ne ya aiko da saƙon yana son ganinki, ba ma ke kaɗai ba har da mu a gobe. Rauda da take kallon Umma tana jin me take ji ta ce, neman na menene? Umma ta ce, wallahi ban sani ba Rauda. Tunda 'ya'yan sarkin nan suka shigo rayuwarmu suke buga mu kamar ƙwallo. Wannan ya buga mu nan, wancan ya tare, wancan ya sake buga mu can, wannan ya tare. Rauda, lamarin nan gab yake da saka min ciwon zuciya. Rauda ta yi shiru kanta na ƙas ta ce, to Umma ba sai mu ki zuwa ba? Umma ta ce, ba mu san abin da zai faru a can ɗin ba, yana da kyau mu je, don duk abin da zai faru na san akan rayuwarki ne. Rauda, in cikin jikinki ya tabbata na ɗan uwan Asad ne ba nasa ba ne, ya zan yi da raina? In ta kasance da gaske kuma Asad ya sake ki fa, wannan kwamatalar ba ta ɗaukar hankali da tunani, za ta iya barazana a gare mu. Rauda ta ce, ki yi haƙuri Umma. Ta ce, ba laifi kika yi min ba Rauda, na san dukkan abin da ya faru ƙaddara ce daga Allah, amma duk mahaifinki shine sila. Rauda ta yi shiru har Umma ta kai ƙarshe, sai ta riƙe hannun Umma ta ɗora akan ƙirjinta ta ce, Umma, kullum ji nake zuciyata kamar za ta fashe. Umma, a kullum bana tunanin in na kwanta zan tashi da raina, saboda a yanayin da nake kwanciya bana tunanin zan iya tashi. Umma, in na tuna Allah ya isar ki a kaina, sai na ce da ma na mutu na huta. Ta faɗa tana fashewa da kuka ta ɗora kanta akan cinyar Umma. Umma ta sauke numfashi ta ce, ki ci gaba da haƙuri, komai yana gab da zuwa ƙarshe insha Allah. Rayuwarki tana cikin ruɗani na sani, amma haka Allah ya so. Jarrabawa ce, Allah ya baki ikon cinyewa Rauda. Kuka take a cinyar Umma sosai. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta tashi. Umma ta lallaɓa ta ta kwanta akan gadon ba don tana jin barci ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.